Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Asabar, 4 ga watan Disamba, watan 12, shekara 2021. Kan jawabinmu ya ce a nuna imani ga Allah, a nuna imani ga Allah. Imani ita ce bangaskiya. Inda aka ba mu karatu yana daga Markus Sura 11, aya 12 zuwa 14 da kuma 20 zuwa 24. Karatu na daga Markus Sura 11, aya 12 zuwa 14 da kuma 20 zuwa 24. Kashe gari da suka tashi daga Betaniya, ya ji yunwa, da ya hango wani itacen ɓaure mai ganye kore shar, sai ya je ya ga ko ya sami ‘ya'ya. Da ya isa wurinsa, bai ga komi ba sai ganye, don ba lokacin ‘ya'yan ɓaure ba ne. Sai ya ce wa ɓauren, "Kada kowa ya ƙara cin ‘ya'yanka har abada." Almajiransa kuwa suna ji. Suna wucewa da safe, sai suka ga ɓauren nan ya bushe har siyawarsa. Bitrus kuwa ya tuna, sai ya ce masa, "Ya shugaba, dubi, ɓauren nan da ka la'anta ya bushe." Yesu ya amsa musu ya ce, "Ku gaskanta da Allah. Hakika ina gaya muku, kowa ya ce wa dutsen nan, 'Ka ciru ka faɗa teku,' ba kuwa yin shakka a zuciyarsa ba, amma ya gaskanta abin da ya faɗa zai auku, sai a yi masa shi. Don haka ina dai gaya muku, kome kuka roka da addu'a, ku gaskanta cewa samamme ne, za ku kuwa samu." Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar tunawa da aka ba mu na daga Zabura Sura 125 aya 1. Zabura Sura 125 aya 1, za mu yi karatu daga fassarar kalmar Turanci ne. Waɗanda suka dogara ga Ubangiji za su zama kamar dutsen Sihiyona, wanda ba a iya kawar da shi, amma ya dawwama har abada. Zabura Sura 125 aya 1, waɗanda suka dogara ga Ubangiji za su zama kamar dutsen Sihiyona, wanda ba a iya kawar da shi, amma ya dawwama har abada. Kaunataccen Ubangiji, bari mu ji sako da Ubangiji Allah ya bayar akan jawabin da ya ce a nuna imani ga Allah, a nuna imani ga Allah, wato a nuna bangaskiya ga Allah. Kaunataccen Ubangiji, a farkon labari a cikin karatunmu na yau daga Markus Sura 11, aya 12 har zuwa 24, Ubangiji Yesu ya ga itacen ɓaure, wanda ko da yake yana da fure, amma bata da ‘ya'ya. Don haka Ubangiji ya yanke shawarar koya wa almajiransa darasu masu mahimmanci guda biyu daga ciki. Wato bisa ga abin da ya faru, darasi guda biyu aka samu daga abin da ya faru tsakanin Ubangiji Yesu da almajiransa da itacen ɓaure. Na farko shine hatsarin rashin ‘ya'ya, ko da kuwa alherin Allah yana kan rayuwanmu. Ɓauren ganyayye ne, wato yana da ganye kuma kore ne, alaman cewa tana da damar yin ‘ya'ya. Ko da yake ba ta taɓa ba da ‘ya'ya ba, bisa haka Yesu ya ba da hukunci nan da nan ga wannan itace. Abin nufi, kaunataccen Ubangiji, shine ga itace wanda ya kamata za ta iya ba da ‘ya'ya, kuma ta nuna alamomin, amma an dubi itacen nan ba samu ‘ya'ya jikinta ba. Wannan ana mana darasi da shi, ana mai da hankalinmu. Kada mu zama masu kama da yin ‘ya'ya amma babu ‘ya'ya ba. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana irin wannan, ya ba mu zarafin yalwata da yin ‘ya'ya a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin.
Darasi na biyu da Yesu ya koya wa almajiransa a wannan rana game da bangaskiya ne, wato imani, domin ya ba da doka cewa itacen ɓauren ya bushe, kuma ya faru nan da nan. Kalmomin Yesu Kiristi a cikin Markus Sura 11 aya 22, wato aya guda daga cikin inda muka yi karatu, Markus Sura 11 aya 22, Yesu ya amsa musu ya ce, ku gaskanta da Allah. Sun ba da tushe ga babban darasinmu a yau. Ya ce wa almajiransa, ku ba da gaskiya ga Allah. Duk abin da muke so a matsayin 'ya'yan Allah, mu sa shi gaba ga Ubangiji cikin addu'a, kuma za mu karɓa. Wato muddin addu'armu muna yin ta cikin imani ko bangaskiya, to lalle za mu samu sakamakonta. Kaunataccen Ubangiji, kuna iya mamakin dalilin da ya sa Yesu ya yi wata tambaya a cikin Luka Sura 18 aya 8. Luka Sura 18 aya 8, tambaya da ya ce, duk da haka sa'ad da Ɗan Mutum za ya zo, za ya sami bangaskiya cikin duniya? Darasin da ke sama, wato karatun da muka yi yanzu, ita ce kalubalen ya taso ga masu bi da yawa, waɗanda har yanzu ba su sami amsa ga roƙonsu daga wurin Ubangiji Allah ba. Wato abin nufi, rashin bangaskiya shine yake kawo rashin morar duk waɗansu addu'o'i da muke yi. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, mu zama masu bangaskiya ga Allah domin mu mori addu'o'inmu a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Hanyar da irin waɗannan mutane za su samu abin da suke so ita ce ta wajen ba da gaskiya ga Allah. Ya kaunatattuna, ku lura da kalmomin Yesu Kiristi a cikin karatun yau, musamman idan muka dubi Markus Sura 11 aya 23. Markus Sura 11 aya 23, wanda ya ce, kuma ba zai yi shakka a cikin zuciyarsa ba, amma ya gaskanta cewa abubuwan da ya faɗa za su faru, to zai samu duk abin da ya dace. Wato ana mai da hankalinmu domin Ubangiji Yesu ya ce duk wanda ya yi addu'a ko ya yi furci, kuma furci da addu'a da aka yi nan an yi shi cikin bangaskiya ba cikin shakka ba, to lalle ne duk furcin da aka yi za ta kasance haka. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, mu zama masu bangaskiya, masu imani a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, abu ɗaya ne yin addu'a, amma kuma wani abu ne gaskantawa cewa Allah zai yi abin da muka roka. Menene abin nufi? Abin nufi a nan shine mutum zai iya yin addu'a amma ba tare da ya ba da gaskiya ba. Don haka za mu yi addu'a kuma mu ba da gaskiya cikin addu'ar da muke yi, musamman bangaskiya cikin Allah cewa zai tanka wa addu'armu. An ba da labarin wani firisti da ya yi kiran addu'a domin an yi fari a ƙasar, wato ƙasa ta jima babu ruwan sama. Bayan da jama'a suka taru don yin addu'a, firist ɗin ya waiwaya sai ya tambaya, ‘Yan uwa, ba ku shirya yin addu'a ba ne? ‘Yan ikkilisiyar kuma suka amsa, yaya kake nufi? Abin da muka zo mu yi kenan. Ya sake tambaya, me kuka zo yi? Kuma suka rera amsa, don yin addu'ar ruwan sama. Sai wannan firisti ya ce musu, to, ina lemarku, ina rigan ruwanku, tunda lalle ne kun gaskanta, kun yi imani cewa Allah zai amsa addu'o'inku? Haka nan ne imaninsu ya karfafu, don haka suka je suka ɗauko lema da rigan ruwan sama. A ƙarshe kuma Allah ya ɗaukaka imaninsu, ya ba su ruwan sama. Kaunataccen Ubangiji, lalle darasi kenan da ya kamata mu yi koyi daga gare shi. Masoyi, dole ne a kasance da bangaskiya ga Allah domin ya ba da albarka.
A Turanci ana cewa "Without faith no one can please God", wato idan ba tare da imani ko bangaskiya ba, babu wanda zai gamshi Ubangiji. Bari Ubangiji Allah ya ba mu zarafi mu zama masu imani da Ubangiji, mu zama masu bangaskiya cikin Ubangiji. Ubangiji Allah ya ba mu wannan, amin. Inda aka mai da hankalinmu a yau addu'a ce. Addu'a ce, addu'ar tana nan kamar haka. Ka kara bangaskiyata a yau, Ubangiji, na yi addu'a a cikin sunan Yesu, amin. Ya Ubangiji, ka kara bangaskiyata a yau, ka ƙarfafa bangaskiyata. Na roki wannan cikin sunan Yesu Kiristi Ubangijinmu, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki a cikin shekara mun shigo Zakariya, daga Zakariya Sura 1 har zuwa 7. Karatun Littafi Mai Tsarki a cikin shekara mun shigo cikin littafin Zakariya. Za mu fara daga Zakariya Sura 1, Sura 2 har zuwa 7. Bari Ubangiji Allah ya ba mu zarafin morar wannan, amin. Godiya ga Allah Uba wanda ya kawo mu ƙarshen mako ga baki ɗaya. Bari wannan rana ya zama mai wadata, mai albarka a cikin sunan Yesu Kiristi, amin. Kaunataccen Ubangiji, kada mu manta harin ta kare, harin ta kare. Wannan shine kan jawabi na taro na bita na Ruhu Mai Tsarki na ƙarshen shekara, wanda a Turance ake kira Holy Ghost Congress, wanda za ta kasance a inda muke kira Redemption Camp, wato matsugunin fansassu, wanda yake kan titi tsakanin Iko da Ibadan, kilomita 46, a garin da ake kira Mowe cikin jihar Ogun State. Kaunataccen Ubangiji, idan da hali, a tabbatar cewa an hallara domin a mori ƙarshen kowane hatsari. Wannan za a fara ne daga 6 har zuwa 10 ga watan 12, watan Disamba, shekarar 2021. Kaunataccen Ubangiji, idan ba za a samu zuwa ba, ai garin nisa ta dawo kusa. Nesa ta dawo kusa. Za mu iya morar kallo ko ta Dove Media, ko kuma ta Redeem Television, ko ta Facebook, ko ta na'uran Telegram, ko kuma ta Instagram, ko kuma YouTube. Akwai hanyoyi da yawa daban-daban da za mu mori wannan kallon. Bari Ubangiji Allah ya ba mu zarafi mu tabbatar mun mori wannan zarafi, mu ga ƙarshen duk wani hari a cikin rayuwarmu, ko harin aure cikin gidan aure, ko harin rashi lafiya, ko harin rashin kuɗi, ko da menene harin, mu ga cewa ya ƙare kamar yadda Ubangiji ya yi furci. Bari Ubangiji Allah ya albarkace mu yayin da muka mori wannan a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Ni kam na riga na iso. Wassalam.